Alaikum.
Alaikum salam.
Balkisu.
Na'am?
Balkisu Muhammad.
Balkisu Muhammad. Turanci zaki yi ko Hausa?
Hausa.
Hausa, ayya. To, Balkisu Muhammad.
Na'am.
Ke mutumiyar ina ce?
Ni mutumiyar Plateau.
Ɗan sa kusa da bakinki, ba a jinki.
Ni mutumiyar Plateau ne.
Ke mutumiyar Plateau ce?
Eh, amma aure ne ya kawo ni nan Abuja.
Allah sarki. Plateau a wani ɓangaren kuke a Plateau?
A Kurgui.
Guri?
Kurgui.
Kurgui.
Eh.
To, sai aure ya kawo ki nan.
Eh, to mijina.
Sunan shi?
Ahmed kenan, wanda ya rasu. Mijina ya rasu ne.
Eh.
Yau yana da shekara 8.
Da rasuwa?
Eh.
Kuna da 'ya'ya da shi?
Eh, muna da 'ya'ya.
'Ya'ya nawa?
'Ya'ya huɗu.
'Ya'ya huɗu.
Eh.
Mutumin ina ne shi?
Shi ma ɗan Kurgui ne.
Yauwa, musulmi ne?
Eh, Bahaushe ne.
To, madalla, da ya rasu?
Da ya rasu ya bar ni da ciki. Bayan wata 3 da rasuwa na haihu. To da na haihu sai ƙanin shi ya zo ya ce za a yi rabon gado.
Na'am.
Sai na ce mishi to. Sai yana da shago.
Me kika haifa, namiji ko mace?
Namiji ne.
Allah ya raya.
Amin ya Allah. Sai ya ce mun zai yi rabon gado, sai na ce mishi to. Dama mijina yana da gida, yana da fili, yana da shago. Sai ya ce mana zai sayar da shagon. Sai muka ce to shikenan. Mu a kan Mu biyu, amma ni ɗaya na yi takaba.
Ku matan shi ku nawa ne? Allah sarki. Sun rabu da wancan.
Eh, ita ma dai tana da 'ya'ya huɗu.
Na'am.
Shikenan sai muka ce to shikenan. Ya je ya sayar da shagon, shi ya saya.
Shi ƙanin mijin naku?
Eh.
Ya sai da shago kuma shi ya saya?
Shi ya saya, ya ce ya ma shago naira 100,000. Muka ce shikenan. Ya zo ya raba kuɗi da kayan da yake shagon, dama yadidduna yake saidawa. Sai ya raba, ya kawo min naira 40,000. Ya ba ma abokin mijina naira 40,000 kuɗin yarana. Ni kuma naira 5,000 ya kawo. Muka ansa, sai ya ce mun to, shikenan gashi. Sai na ce mishi, "Kai, kuɗin nan, kuɗin gadon yara ni ba zan iya riƙewa ba. Shi ya riƙe a hannun shi." Sai ya ce mun to, ana maulidin ma'aifina a ɗan ƙauyenmu. Sai ya ce, na ce mishi zan tafi. Sai ya ce to in ajiye ma ɗan mijina babba kuɗin. Sai na ce mishi to shikenan, sai na ajiye mai, na tafi. Kuɗi ya kwana 2 a wajensa. Sai ya ce mun shi dai dawo mun da wannan kuɗin.
Shi
ƙanin mijina.
Ko me dalili?
To, ban tambaye, sai ya ce mun ai mu Fulani muna kiwon dabbobi. Sai na ce mishi eh. Zai ƙara musu naira 10,000 a kai, kuɗi ya zama 50,000. Sai na ce mishi haka, ya ce eh. To, sai na karɓi kuɗin, sai na
Shi waye zai ƙara musu 10,000? Shi
Shi ƙanin babansu. Yawwa, sai ya ƙara kuɗi ya zama 50,000. Sai ya ce mun to, in je in saya musu kiwo. Na ce mishi to, sai na je na ba yayana ya saya musu. Ana nan sai mamansu ta rasu.
Mamansu?
Maman mijina.
Na'am.
Sai ta rasu.
To bai ba ta gado ba ita?
A'a, wancan an raba an ba su da ma'aifin shi da ma'aifiyan shi.
Na'am.
To sai ya raba lokacin tana raye. To na biyun kuma gida ne da filin. Sai ya ce za a yi rabon gado tun da maman shi ta rasu. Sai muka ce to shikenan, mu biyu muna da yara, ni kuma ina zaune a gidan ban tashi ba. Ina waje. Sai ya ce ni ko ina son gidan. Sai na ce mishi eh, tunda ina zaune a kan yara Dan zauna a nan.
Ke da 'ya'yanki, eh.
Sai ya ce mun to, in kira kishiya nan, ita tana Kaduna. Na kira ta na ce mata, anti kin ji za a yi rabo? Sai ta ce mun eh. Ni ina zaune a gida, in fansa gida, ita tana son fili. Sai muka yi haka da ita. Sai ya zo ya ce mana ya muka yi, sai na ce a'a, ni ina son gida, ita kuma Yawwa, sai na ce to shikenan.
Ita kuma tana son fili.
Ya je ya kira ɗan kasuwa, ya zo ya ma gida kuɗi, ya ma fili kuɗi. Sai ya ce mana gida miliyan 1.5.
A'a.
Fili kuma miliyan 1.
Ɗaki ɗaya ne a gidan?
Ɗaki ciki biyu ne, sai toilet, sai kicin. To, sai na ce mishi mu magada za a mana wannan kuɗi, sai ya ce eh. To shikenan, ya je bari a yi rabo, ya kira malami guda ɗaya suka yi rabo. Ya gama, ya zo ya same ni, sai ya ce mun kuɗina da yarana 1,150,000. Kuɗin da dan bashi ciko naira 450,000.
A mallaka miki wannan gida ke da 'ya'yanki.
Eh. Sai na ce mishi a yanzu haka wai eh, na ce to ina da iyaye, bari in sanar da su. Na kira ma'aifina na gaya mishi, sai ya ce mun to dai ya zo ya same su. Ya zo ya same su, aka ce ya aka yi, sai ya ce ai gashi gashi kuɗin da za mu cika mishi 450,000. Sai mahaifina ya ce to don Allah ya mishi alfarma wata 3 zai kawo mishi kuɗin. Ya ce a ina? Shi kuɗin shi yake so a Eh, ƙanin mijina, uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Shi ƙanin mijinki?
Sai ce a ina, kuɗin shi a lokacin yake so. Sai na ce mishi to ba mu da kuɗi, ka yi duk abin da za ka yi. In sayan gidan ma za ka yi, shi kenan ka saya.
Kamar yadda ya yi da ya wayo ya sayi shago ba?
Eh,
Ya ce ya sayi shago 100,000.
Eh, sai na ce mishi ni ban da kuɗi, ya zo da safe ya zo da yamma. Na ce mishi in ka ban ajiya ne in ɗauka in baka, amma in ba haka ni ban da kuɗi. Sai ya ringa fitina na, ya ringa fitina na, sai na samu ma'aifin shi. Na ce baba, ka ga abin da yake shiga tsakanina da Ahmad. Sai ya ce mu in kai magana gurin malamai. Na je na faɗa ma ƙungiyar malamai, suka kira mu. Muka je muka gaya musu, sai suka ce mana mu zo da shi. Muka tafi, suka ce a kawo takardun rabon gado.
Yawwa.
Ya ce to. Muka kai, ya ce a ba mu lokaci.
In ji malami.
In ji shi da ƙanin mijina, a ba shi lokaci.
A ba shi lokaci ya yi me?
Wai su yi lissafi shi da malamin.
Oh. A ba su lokaci su yi lissafin yadda suka yi rabon gado.
Eh, su kuma malamai sun ce tun da ya kawo takardu su ruhu gaba ɗaya su ciccire ma kowa nashi. Sai ya ce a ba su lokaci. Malamai suka ba su lokaci. Suka tafi, aka ce mu dawo, muka dawo. Sai ya ce mana shi fa kuɗin yanda ya lissafi kuɗi yana nan haka yake. Ciko in dai ina son gida 450,000 zan bashi. Sai na ce ni ban da kuɗi. Malamai suka ce mun Balkisu ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai na ce musu to shi kenan. Muka tafi gida. Na je na ƙara samun ma'aifin shi. Ma'aifin shi ya kira shi ya ce kuɗi gadon mamanku nawa ne? Ita miliyan nawa ta ci a gidan? Sai ya ƙi faɗa. Wai ya dan yin ɗauki magana kai ma ma'aifinsu? Ya zan yin ɗauki magana kai ma ma'aifinsu? Na ce na gaya ma'aifina baka daraja shi ba, shi yasa na zo gurin ma'aifinka. Sai ma'aifin ya ce to dai sa baki a magana. Yana da jika, yana harkan fili.
You say?
Jikan shi yana sana'an fili. Sai ya ce baban kawu, ka zo, ka je ka nema mun mai sayan gidan yayanka Abubakar. Ya ce mishi to miji nan.
In ji baban
Eh, sai ya kira jikan shi.
Ma'ana dai shi baban mijinki bai goyi bayan wannan azzalumin kanin mijin naki
Bai goyi bayan shi ba, har ya mishi ma Allah wadare da shi.
Ya mishi baki.
Eh, inda mijina ya tafi shi ma haka zai tafi. To ya gaya mishi haka, sai ya ce mun
Shi wannan kanin mijin naki zai kai kaman shekaru nawa a duniya?
Kai, to kila zai kai 30 da wani abu.
Yaro ne ma.
Eh.
To.
To sai ya ce to bari ya sa baki, in ya bani da su ba zan iya ba.
In ji baban, in ji sirikinki.
Eh, in ji baban.
Allah sarki.
Sai na ce to shikenan, ya kira jikan shi baban kawu, yana harkan fili. Sai ya ce baban kawu, ka je ka nema mun mai sayan wannan gidan. Sai ya ce mishi to. Ya je ya kawo mai sayan gida.
Aka yi ciniki.
Wanne gidan a ciki, gidan da Wai.
Gidan da nake ciki. Sai ya ce mishi to, tunda wa'ancan an raba an ba su, ya rage nawa ne kawai. Yauwa, sai ya ce mun ai shi ma kuɗin da da ya ban sai na ƙara na dawo mishi da kuɗin shi, kuɗin saniya. In ƙara in dawo da shi. Na ce a
Wannan 10,000 da ya ƙara ko?
Eh, duka kuɗin saniya.
Har da 40,000 ɗin ma.
Eh, ya ce in ɗauko ma saniyan gudanta in kawo mishi, sai na ce baka isa ba. Ai kuɗi ka ban.
Ya fara ƙure ki kenan.
Eh, na ce baran kawo saniyan ba, har ya kira iyaye na suka zo aka yi zama. Na ce baran kawo saniya, ai renin wayo ne, mu biyu ne, ya bai ce ita ta dawo da nata ba. Ni Eh, ni ne ƙaraman.
Kuma ita ce amarya ko?
Ita wancan uwar gida. Sai na ce ba zan kawo ba. Iyaye na suka goyi ban kawai a sayar a kawo musu kuɗi a rabu da fitina.
Allah sarki.
Sai na ce to shikenan, ya sayar da saniya naira 90,000. Aka kawo.
Bayan Wahalan kiwo da kuka yi da sauransu.
Eh, aka siyar aka kawo mishi kuɗin, sai ya ce to ya riƙe kuɗin 'ya'yan shi ne. Sai na ce mishi ba damuwa.
‘Ya'yan da kika haifa.
Eh, kuɗin
Yake miki iko da su.
Eh, ya ce kuɗin 'ya'yan shi ne. Sai na ce mishi ba damuwa. Tun da mutuwa ne ya kawo wannan abu, ni ba damuwa a wuri.
Wayyo Allah na.
Yauwa, muna zaune a hakan. Sai ya ce mun, sai babansu ya ce shi wancan jikan shi ya zo ya shiga magana, ya je kawo mai sayan gida, shi dai sayar da gidan, in ya so ɗan shi ya yi ƙaran shi.
Yawwa.
Yauwa, sai ya ce to, shi baban kawun ya kawo mai siyan gida. Aka yi ciniki, gida zauna a 1,150,000 ɗin. Sai kuma ya ce akwai kuɗin da za a ba yayan shi naira 60,000 a ciki. Shi ma yayan yana nan yana son kuɗin shi. Ana sayar da gida, na ce ka cire musu kuɗinsu, ya rage namu kawai. Sai ya ce to, shi baban kawun ya sayar da gidan.
Khadija, go and yi haƙuri, bari a kawo miki ruwa ki sha ko? Yi haƙuri.
Sai baban kawun ya sayar da gidan 1,150,000.
50,000.
Eh. Sai aka cire musu naira 60,000 a cikin 1,150,000 ɗin.
Duwa aka cire ma?
Duka 'yan uwan mijina ne.
Na'am.
Aka ba su. Magana ya ƙare, sai mahaifinsu ya ce, baban kawu ya ce na'am, na baka amanar yarinyar nan, ka riƙe ta.
Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Ka nema mata fili da za ta gina, ta zauna da 'ya'yanta. Sai ya ce mishi to, ya siya mana fili 50 by 50 guda biyu. Aka sayar da ɗaya, aka yi gini a kan ɗaya. To wancan 50 by 50 sai ya sayar mun da ɗan rabi a ciki ma. Da aka zo aka yi gini a kan rabin, aka bar ɗayan. Sai ya ce mun to yanzu fa aka yi gini a kan ɗaya, an yi linta, an gama komai. Yaro na ya zo ya rasu.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Babban ɗanki kenan.
Na biyu. Sai zo ya rasu. Da ya rasu, akwai sauran kuɗi a tsakaninmu da shi baban kawu. Sai na ce ni ya ban sauran kuɗi na, tun da ba zai rufe mun gidan nan ba, a sayar da filin nan wanda ya rage a rufe kan gidan.
Sai
Ya ce mun a ina, ya ƙi, ya ƙi. A cikin malaman akwai wanda ya riƙe ni kamar mahaifina. Ko abinci ba mu da shi zai ban. Kuka na zan kai mishi, dai kira su ya musu magana ba za su ji shi ba. Sai ya ce mun in yi haƙuri da shi baban kawu. Har muka kai ƙarshen kuɗin, na ce mishi kuɗi na naira 90,000, ya ce mun a ina. Shi ya yi amfani da kuɗin a kan gida, ya sayi ƙarafuna, ya sayi siminti, ya yi meme.
Shi Shi wannan baban kawun da jikan surikinki.
Eh, jika ne mishi.
Shi ma ya zo ya zama azzalumi.
Sosai.
Yanzu matsayin gidan nan yanzu, wani matsayi yake?
Ya ce mun gida ba nawa ba ne yanzu, shi baban kawo. Gida nashi ne da 'ya'yan shi, ni ban da gadon gidan. Ban da gadon gidan. In ma dai na ce ina da gida. Gida nashi da yara. Yanzu haka matakin da ya ɗauka zai rufe gidan, ya sa 'yan haya. In na zo 'yan haya da su ce ba su san ni ba. Idan kuma yara na ne a ciki to su sun sani, amma inda 'yan haya suka zo, in na zo na same su to ba su san ni a gidan ba.
Yanzu halin da ake ciki kenan.
Eh, har ya kira 'yan uwan mijinan su biyu maza, ya kai su gurin malamin, muka je tare akan zai ba da sauran kuɗin. Sai suka ce mun na kashe ɗana. Ba su kama ni ba. Ba su kama ni ba.
Wai kin kashe ɗanki ba su kama ki ba?
Eh, har dan dawo in ce su ban ku sauran kuɗi na, ba za a ban sauran kuɗi na ba. Kuɗin ma ɗan da ya rasu sai an sake rabawa, sai na kawo a raba. Sai na ce kun ban sabon kuɗi ne, gidan nan na gina a garin ku ne ba a garin iyayena ba ne.
Me kika ce sunanki?
Balkisu Ahmad.
Balkisu Ahmad.
Eh.
Me sunan garin da wannan ginin yake?
Kurgui.
Kurgui.
Eh.
Yanzu akwai wani mutumin kirki da kika sani a Kurgui wanda in muka kira shi kin imani har ga Allah mutumin kirki ne, za mu iya bashi amana?
Shi Malam Musa.
Malam Musa.
Eh.
Kina da lambar wayarsa a nan?
Eh.
Bari a karɓo miki lambar wayarki. Ina abin da aka baki na wayarki? Kun ga dalilin da ya sa na ƙirƙiro shirin nan na Hausa kenan. Zaluncin da ke arewa ko kare ba ya ci ba. Mutane suna fakewa da addini. Ana cin zarafin mutane, ana zaluntan mutane. O Allah, kamar ba za mu mutu ba. Kana ƙanan miji. To, mu da muke raye yanzu kafin Allah ya anshi ran da ya ara mana, sai mu ɗauki darasi daga abin da ya faru da ita. Da kafin mijin ya rasu, wasu abubuwan ya yi da sunanta ne, da ba haka ba.
Yes, sir.
To, mu da muke raye yanzu da Allah ya ara mana rayuwa bai anshi abin shi ba, mu gyara. Domin akwai 'yan uwanmu wasunsu tsinannu ne, wasu gara dabbobi da su, wasu suna maka ladabi da biyayya don kana raye ne, ana ce maka baka sai su koma wani iri. Allah kana gani. Ba ni namban Malam Musa, shi ne wannan? Call this number, dial this number for me. Are you ready?
Yes, sir.
080 37 59.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir.
Ba komai. Thank you. Ba komai. Inda mijinki ya tafi, ni ma zan tafi. Muna kiran Malam Musa. Kin ce sunan garin ina?
Kurgui.
Sa abin magana ki.
Kurgui.
Gurgui.
Kurgui.
Gurgui.
Kurgui.
Kurgui.
Eh.
Kurgui.
Eh.
To ai ke garin Fulani ne ko?
To garin Ankoyawa
ne. Garin dai mutane dai Kurgui.
Ankoyawa ne.
Kurgui.
A nan ne gidan ginin nan yake?
Eh.
Wanda bayan ya gina kuma ya ƙwace.
Ya ƙwace, wai ya fi ƙarfi na kai ban da komai na Jikan nashi.
Shi wannan jikan nashi? Shi ƙanin mijinki ya gama nashi.
Ya gama nashi.
Sannan shi kuma Jikan ya ɗauka.
Shi mun rabu. Eh, shi da aka bashi amana.
To bakin su ɗaya.
To.
Ba alamun haka ko? Ba komai.
To ko yana makaranta ne?
Shi malam?
Eh, yana da makaranta.
Yana koyarwa?
Eh.
Ba za mu fasa. These people, too much password.
Da ya ban numban matan shi in an kira shi.
A ba za mu kira matar shi ba. Wai sai ka ji ana bi ma'ana be Malam Muhammad, wai me ya haɗa ka da matana? Bi ma'ana wannan abu haramin ne a ce kana son kai magana. Ta wace dalili kake da ita da zaka kira matata? Wannan abu bai
The MTN number you have dialed
Yana makaranta.
Ni ma da ba ustazu ba. Yaya? Malam Musa muke kira. Allah ka sa Malam Musa ya ɗauka. Ya Allah ka sa Malam Musa ya ɗauka. Allah ka sa Malam Musa ya ɗauka. Malama Bilkisu, ina son in tunashe ki.
Na'am. To.
Wanda bai da kowa yana da Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Akwai abin da ya gagari Allah?
Babu.
Idan Allah ya ga daman musanya miki wani abin, sai ki ce ma gara da wancan abin ya faru. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, tabbas.
To Allah ya musanya mana da mafi alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Yanzu ina son ki ba da ba'asin abin da ya faru da Fillanci. Saboda 'yan uwan Fulani da ke kallo da sauraro, na baki minti 5. Ki gabatar da kanki kuma ki ba da labarin yadda kika bada da Hausa.
To shi To.
In kin shirya, bismillah.